Ni kullum sai na gaya muku, na sha gaya muku, in ba ku magani, ai magani ba shi bane abin da ya kamata a fara bayarwa. Rigakafi da kuma karkai kaza, karkai kaza. Duk waɗannan masu damun ku da a ba su maganin basir, a ba su maganin basir, ya za a basir ya bakka? Kullum kofi ɗaya a wajen mai shayi da safe, kofi ɗaya a wajen mai shayi mai yawo da 'yan buta, kofi ɗaya da yamma idan za a tafi gida sai an biya majalisa an sha. Ya za a yi basir ya bakka? Idan aka kawo abinci, wato doya da kwai, yi ka dankari yaji, 'yar tsala ka dankari yaji, farfesu za a yi maka a banka maka yaji, ya za a yi basir ya bakka? Ruwan sanyi ko ba za ka sha ba sai na ƙasan firij wanda ya yi hunhuna, ya yi ɗayi, ya yi gumi, kana shan shi haƙoranka na faɗin. A aikace za mu iya cewa kamar Allah ya isa saboda tsabar sanyi. Ya za a yi basir ya baka? Idan stew aka yi ba an maka miyar dage-dage, ba za ka ɗebo gurin miyar dage-dagen ba inda tumatir ɗin yake, man za ka ɗebo ka watsa kai ta ci. Dankalin Turawa mai mai yawa, ƙosai inda za ka kama shi ka matse shi za a ga mai yana ɗiga. A haka kake so basir ya bakka? Basir ba zai bakka ba. Saboda haka kullum wannan masu damu dan Allah malam, basir, basir, basir yana da illa sosai. Na ɗaya daga cikin cututtuka masu karya wato garkuwar mutum. Idan na ce garkuwar mutum, ba ina nufin S ba. Basir na ɗaya daga cikin wanda yake wulaƙanta jijiyoyin ɗan adam, ya zamanto ya mai da kai salamatu, ya mai da kai mace, ba abin da za ka iya yi wallahi. Haka yake. Ka zo kai ta ja waɗannan abubuwa, in ba ka bar waɗannan abubuwa ba ko biki bar waɗannan abubuwa ba, ba za ku taɓa sallama da basir ba. Wannan gaskiya nake gaya muku. To wannan shine abin da ya kamata, ba wai maganin ba ai ta baku ba, a'a, ku kiyaye abubuwan da ake gaya muku. Kullum sai an faɗi waɗannan abubuwan, kakku kaza, kakku ci kaza, kakku. Duk fa cututtukan nan da muke magana a kai ba, kashi 100, kashi 90 a cikin abincin da muke ci muke samun cututtukan nan, kashi 5 a cikin ruwa, kashi 5 a iska ko wani abu makamancin haka. So haka duk masu turo tambayan nan da Allah malam, basir mai tsiro, basir mai fitan baya, mai kumbura ciki, mai ƙaiƙayin kaza, ku kiyaye abin da baya so sai ku zauna lafiya. Idan abin ya kai la haula wala quwwata, tunda kun san ban iya barin ku sai na baku, ku je ku samo sassaƙen marki, ai ɓaure, sassaƙen ɓaure, ko ka je kasuwa ka ce a baka garin ɓaure, za ka gan shi ja.
Sai ka riƙa tankaɗe shi.
A riƙa zuba a nono ko koko ana sha, insha Allahu zai taimaka.